Kasancewa tare da ku masu sauraro. Kamar da na sanar muku, insha Allah yau muna tare da babban bako a cikin shirin, wanda kusan a iya cewa an daɗe ana ta mai ranar da za mu kasance da shi wannan bakon, wanda insha Allah da kansa zai gabatar muku da kansa da ma sunansa domin ji wane ne da na san kuna nan kuna ta dakon ku ji wane ne bakon namu.
Assalamu alaikum. Masu sauraro, sunana Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki, mai shirin fina-finai, mai ba da umarni, mai kuma taka rawa a cikin wasu fina-finai tsalle-tsalle.
Kuma da kai tsaye ma iya cewa darakta ne ko kuma mai shiryawa ne kuma jarumi, kila abin da ka fi ƙarfi ta ɓangaren da wannan za a kira ka.
To, a wannan kujera guda biyun da ita ne shuhura, shiryawa, ba da umarni.
Hafsa kin ji, muna tare da Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki, kuma darakta ne kuma mai wato samar da fina-finai.
To, darakta, za mu so ka ba mu takaitaccen tarihinka da kuma yadda ka tsunduma harkar fim ɗin.
So, alhamdulillahi, takaitaccen tarihi na, Salisu Ma'azu wani bawan Allah ne wanda Allah ya samar da shi a jihar Kano, a ƙaramar hukumar, an haife ni a ƙaramar hukumar Gwale. Daga nan mahaifina Allah ya masa canjin gun zama, sai ya dawo Rijiyar Zaki, wanda a yanzu duk wanda ya sani ya sani da bai zai sani da Gwale ba, zai sani da Rijiyar Zaki, laƙabina ma kenan. An haife ni, babana malami ne na addini, na yi karatu irin na gidanmu, sannan na zo na yi karatu irin na naku na zamani na boko. Bayan na je wata gaɓa da kusan yawanci usually ake zuwa, muka fara buge-buge, muka sami kwasa-kwasai, kuma muka tsinci kanmu a cikin wannan sana'a.
To darakta, yawanci da masu shirya fina-finai da masu fitowa a ciki da masu bada umarni, akasari dai masu shiryawa da masu kamar masu taka rawa a cikin fina-finai, za ga cewa da yawa suna ba da hujjar cewa sha'awar sana'ar ce ko kuma sha'awar fina-finai ne yasa suka tsunduma a ciki. To wasu ta ɓangaren ka ba kai, wani abu ne ya ɗauki hankalinka ka shiga cikin haka?
Duk abin da ka gani akwai sha'awa a cikinsa. Bayan sha'awa akwai ƙaddara. Ita in ƙaddarar mutum ta zo a cikin yanayi, babu yadda za a yi sai ka tabbata a cikinta, walau ta daɗi walau ta wahala. To, kamar yadda na gaya ma, babana malamin addini ne, kuma har yanzu gidanmu ana ta wannan ita ce kukan tsuntsun gidanmu, Ƙur'ani. To ƙaddara ta sa kawai wannan sana'a ita ce sana'ata, kuma gidanmu suna da sana'arsu, ‘yan kasuwa ne, maɗinka ne, amma duk a biyun kowanne na jarraba, Allah da ya ƙaddara ta tana nan, ita ce ci na, ita ce sha na, ita ce cin iyalina da shan su da muhallina da duk abin da nake, kuma ban san lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai canza ba ko a za mu dawwama, Allahu a'lam.
Wane fim ka fara shiryawa?
Da kuɗina?
Irin kamar irin na farko farko haka.
Fim ɗin da na fara shiryawa, ‘Yar Talaka. Lokacin Malam Abubakar Rabo, ina jin 2006 to 7, lokacin mun samu wani matsi wanda ba mu taɓa samunsa ba a tarihin wannan masana'antar, wanda da yawa wasu suka bar garin, wasu suka yi wannan. A wannan lokacin an daina, lokacin ana kaset mai zare, muka yi na shirya wani fim Ɗan Talaka da so da wata yarinya Zakiya da Ari Baba da su Ɗan Auta. Wannan shine fim ɗin da na fara producing da kuɗina, na samu arzikin da har Har yanzu in na tuna sai dai in ce alhamdulillah.
Akasarin masu shirya fina-finai, musamman waɗanda suka faro tun daga fina-finansu, suka tsinci kansu a cikin yanayin da ba cika ba su aikin fina-finai ba sai lokacin da suka yi kundin bala suka sa kuɗin suka samar da fim. Shin a lokacin da ka fara samar da fina-finai, shin ka fara samu ne ta ɓangaren 'yan kasuwa ko kuma a'a na ka fara kamar yadda ka ba da misalin wannan fim ɗin na 'Yar Talaka?
A lokacin da na fara shirin fim da kuɗi na, gaskiya ina aikin mutane. Ban san iya adadin aikin da ne ba, saboda a wannan lokacin ana cikin tsitsitsi wanda in aka ce ka yi fim ma an sa maka, an yi approval ɗinsa, wato censorship board ta baka dama ka sake shi a kasuwa, ka zama wani gold. To a wannan lokacin ni Allah subhanahu wata'ala sai ya sa na samu wani taimako daga Ubangiji. Lokacin Malam Abubakar Rabo yana nema na, lokacin da na fim ɗin ban yi masa rijista ba, kawai sai na tsalle sai na ce ai ni na yi hijira daga jihar Kano na koma na zama ɗan Jigawa. To daga wannan Jigawan sai aka ce duk wanda producer da yake ba ɗan Kano ba ne ba a wannan lokaci, in ya kawo fim ɗinsa jihar Kano, za a ba shi takarda ya saki fim ɗin nan a kasuwa ya marketing ɗinsa. Da ne tsalle na ce ni ɗan Jigawa ne, in na taso kawai na hauro, ina da kamfani na yayana ABC Production, wanda da yawan 'yan kasuwa a lokacin sun ci arzikin wannan kamfanin. In fim kai ma da wani kamfani za mu yi magana da kai, za ka biya ni, zan cire sunan wancan kamfanin naka, fim ɗinka zai fita da ABC Production a Jigawa. In na kawo nil za a yi approving ɗina. Ni ban sami wata ƙalubale ba a wannan gaba, kuma mun samu arziki na ban mamaki, domin duk wani ɗan kasuwa ko producer an yi ga fim ɗin sai gagara zai bani, kuma in Allah ya yarda zan shigar masa da shi.
To darakta, kamar yadda ka ce duka biyun kana haɗawa, kana shirya kuma kana ba da umarni.
Na'am.
Wanne ka fara a ciki?
Abin kujerar da na fara hawa ta haskaka ni a wannan a Wannan shiryawa na fara yi.
Tsakanin shiryawa da ba da umarni.
Domin samu matsala da abokan aikin mu, wani lokaci in ka ce kana shiryawa ita kaɗai, za ka zo daraktan da yake zai sa maka dogon date, sai ka ga a lokacin hannu baka hannun ƙwarya ake. Kuma abun nan, lokacin da na taho ni ba direct na taho ba, ba dan ba acting na taho yi wannan masana'anta. Ni da na zo sai na zama kamar abu kalmar da Bahaushe yake cewa mai uwa a bakin murhu zai ci tuwonsa, ba zai ci tuwonsa ba miya ba.
Ba miya ba.
To ni lokacin da na ji ina sha'awar wannan sana'a, ko lokacin da Allah ya ƙaddara mun ina da abinci daga wannan sana'a, na zo ne ta hannu babban hannu. Ina da iyayen gida wanda a lokacin su ne fitilan masana'antar film industry. Lokacin ana film makers. Mai gidana, yayana a wannan lokacin shi ne sakatare na film makers. Lokacin ba wannan ƙungiyoyin da ake magana, ƙungiya ɗaya ce. Bayan an yi film makers, aka zo aka yi Arewa, sai aka zo aka yi MOPPAN, sai yanzu za ka ga ƙungiyoyin wata ma baka santa ba sai dai kawai ka ji ta, amma shi sa ban sha wahala ba. Duk wata hanyar da za a bi a samu arziki a wannan lokacin ita aka nuna min.
To tafi tafi a kusan a iya cewa daga wancan lokacin da kake bayani zuwa yanzu, a iya cewa masana'antar Kannywood ta canja da wasu yanayi kala-kala. A da ba cika yin fina-finai irin da, za ga duk za a fim sai an saka waƙa a ciki. So yanzu an zo yawancin fina-finan da ake za ga an yi fim an gama ba tare da an sa waƙa ba, kuma saƙon da ake so a isar an isar da shi daidai, ko kuma in ana buƙatar fim ɗin ya kasuwa za ga cewa wannan fim ɗin ya yi kasuwa. Sannan kuma da za ga ana yin fina-finan da suke daga na ɗaya zuwa na biyu an gama. So yanzu kuma an zo ana yin fina-finan da suke da dogon zango, za ga an yi zango na ɗaya, zango na biyu, zango na uku. Wani lokacin ma za ga fina-finan har zango na 10 ina ga kwafsa.
Na'am.
So ya yanayin shirya fina-finanka ya kasance a yanzu? Shin kai ma ka bi wannan layin ne ko kuma a'a
To ai
kana kan wancan layin?
Sarki goma zamani goma, kuma Allah shi ne ke da zamani. Duk abin in kiɗa ya canza dole rawa ta canza.
Duniyar fim ce ta riga ta canza daga wancan mataki, ta hau kuma wani salo. In ka duba rayuwar fim ta duniya gaba ɗaya, ta canza daga yadda ka ganta. Da idan ka ɗauka sanda ka taso kana kallon fim, bidiyo ce ake magana. Yanzu ba maganar bidiyo, sai muka samu ci gaba aka koma DVD, aka koma CD, yanzu ba maganar CD. Sai aka koma yanzu aka ce an koma satellite, ita ma yanzu nema ake a wuce ta. Duk komai ya koma a harkar technology, social media. To kuma tunda Allah ya yi abincinka a gurin yake, dole fa sai ka bi can, in ba haka ba sai ka koma ko ka canza abin da za ka iya yi in ka yi ce ba za ka bi zamani. Dole ni ma yanzu hakan da ta sa lokacin muna fan bidiyo mun canza mun koma fim mai dogon zango kamar yadda zamani ya tafi da shi, mu ma dole mun bi wannan zamani.
To kamar waɗanne fina-finai ka yi masu dogon zango?
So fina-finan da na yi masu dogon zango suna nan, wasu suna bibiyar su. Fim ɗin da na fara yi mai dogon zango a wannan ƙarni, na fara yin wani fim Sharrin Zuciya. Daga Sharrin Zuciya na sami aikace-aikace na mutane. Bayan Sharrin Zuciya sai na duba sai na ga yanzu mutane me suka fi karkata a kai. Duk wanda ya ce zai zo ya yi fim mai dogon zango sai ya ɗauko soyayya, soyayya, soyayya. Sai na ga mutane suna buƙatar nishaɗi. Sai na zo sai na yi wani fim na Ramma na barkwanci. Yana nan shi ma a kan YouTube a yanzu haka ana bibiyarsa a kan YouTube na SMR Media Concept. Bayan shi sai na zo yanzu haka currently akwai wani fim da muka fara, za a ga wasu tasha a kafafen sadarwa na talabijin suna tallansa, Mai Kirinki. A yanzu a haka shi muke aiwatarwa. Shi ma na nishaɗi ne, ba don komai muka yi tunanin haka ba sabida mu canza akalar. In ka kasance kai producer ne ko director, ko da yaushe ka dinga canzawa mutane a akalarsu. Ana tunanin nan za ka yi, gobe sai ka yi.
To da ɓangaren directing ɗin da ba da umarni ka ce kake ko da shiryawa da kuma acting ɗin, wanne ne ka fi jin daɗin yi?
To duk arzikin da na samu duka magana guda ɗaya ce, da fim ce.
Amma ai ka ga wa'annan kamar kana ba wasu umarni, wannan kuma da kanka za ka fito ka yi acting ɗin. Wanne ne ya fi ma sauƙi ka fi jin daɗin yi?
Abin da na fi jin daɗin yi duniya bai wuce directing. Domin shi wani nauyi ne wanda duk yadda ka ga dama a bi, nan za a bi. Yau idan saƙo kake so ka tura wa al'umma na gyara ta cikin hikima, darakto zai iya nannaɗe shi duk girmansa ya tura jama'a su karɓa. Acting kuwa in ka ce acting kake so, za daraktan ka zai tsaye da kai ga saƙon da yake so. Shi kuma acting yana da daɗi amma yana da damuwa. Me damuwa? Yanzu in aka ce fuskan nan tawa akwai guraren da in na je ba zan nutsu ba. Wasu masoya ne za su ce hoto za ku yi, wasu gaisawa za ku yi, wasu ƙura za su sama ido sai kai tuntuɓe. Wani idan ya zo ya maka wata tambayar sai ka rasa yadda za ka yi. In ko bai san ka ba kai daman na ɓoye ne za ka wuce. Shi sa nake ce na
Duk a wajen acting ɗin ake facing wannan ƙalubalen?
Duk director, actor ya gaji wannan ƙalubalen. Yanzu let's say yadda ake situation ɗin nan na rayuwa. Zan iya matsayina na director na fim zan iya fitowa gidana da ₦1,000. Zan yi transport daga nan zuwa Kabuga, in na ga mai wake da shinkafa wataƙila ba ni da kuɗi ina maintaining, zan iya siyan biskit da coke Ko gurasa in ce zan ci. Amma idan aka san fuskata na isa ne haka. Kana gutsura wani zai ce la gawa ne, baka isa ba.
Celebrity.
Kasuwa wannan baka isa, ka shiga ana gaishe da kai, ana taranka, ana waye, wani ya gaya ma da daɗi, wani ya gaya ma ba daɗi. Ƙalubalen da take a cikin acting kenan, amma kuma abu ne mai mugun alfarma. Don duk yadda ka je identity ɗin fuskarka.
Masu mu, kuna sauraron shirin na Taurarin Kano daga nan rediyon Jami'ar Bayero mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 98.9 a zangon FM. Kuma yau muna tare da Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki, wanda jarumi ne kuma mai bada umarni sannan kuma mai shirya fina-finai. Nan gaba kaɗan zan buɗe layukan mu na waya domin ku shigo ku yi masa tambaya game da wasu abubuwan da kuke buƙatar ku ji daga gare shi. To, darakta, kamar yadda kake mana bayanin irin fina-finan da ka yi na barkwanci, wane fim ne fim ɗin da ya fi karɓuwa a cikin fina-finan da ka yi tun daga fara shirya fina-finan ka har kawo wannan lokacin?
A gaskiya fina-finan da na yi ban taɓa fim ya faɗi ba. Kuma duk fim ɗin da na yi ina son sa. Sai dai ban san wanda mutane suka fi so ba.
To ne wanda ka fahimci cewa mutane sun fi son sa?
Ai za ka iya sani ko?
Maybe ko ta hanyar
Duk abin da ya amsa wajen mutane, yauwa.
Wani fim ne?
To ai
Wanda ya ba zata.
To akwai wani fim da na yi na ƙarshe wanda ya yi bazata, wanda a lokacin muna tunanin cewa ba wani abun nan ba ne ba, saboda ni in ka ɗauki salon fina-finai na gaba ɗaya rayuwarsa akan mata suke. Ba don komai ba, mata ne jigon kallon fina-finai da kuma matasa. Za ga kusan duk fina-finan da zan yi tun daga na can baya irin da su 'yan sanda, da su kafinta, da su 'yan bori, so za ka wa'innan kenan. Da aka dawo aka gama da wancan ƙarnin na su wa'innan, akwai wani fim da na kallon kallo, za ga rayuwa ce ta mata. Akwai fim da na yi na fito na fito, za ga mace ce na ɗauke ta na bata wani concept, ta zama wata ƴar daba, na canza ta ta zama ƙaura take karya wuƙa da karnuka da waye. Akwai fim da na yi na Jamila 'yar adaidaita, Jamila mai wasa da kura, a su da irinsu wanda ban san za ku tambaye
Duk a cikin waɗannan misali wane ne ka fi karɓar saƙonni daga masu kallo?
A gaskiya na fi karɓar saƙo a kan ba ni wani fim da in na yi shi ba na shiga tasku na amsa waya. Kowanne fim da ni alhamdulillah, amma ina ji da a fito na fito domin wani fim ne da na yi shi na al'ada, na sa mace ta zama sarkin dawa da karnuka tana karya wuƙa live, kuma muka yi amfani da masu 'yan taurin da muka karɓi sirrikan da ake bayarwa na tauri muka yi su. Wannan abun ya yi matuƙar burge ni domin har a lokacin da nake kallon wannan fim ɗin, lokacin ana maganar Boko Haram, duk sanda aka kai ke tafiya sai an yi sacin ɗinka. Amma lokacin da nake ɗaukan wannan fim ɗin da yake na al'ada ne, a lokacin na kuma ba al'ada ta muhimmanci. Na sa kayan dawa kusan kwana 7 da muka yi aikin nan da wannan kaya na dawa, laya waye da karnuka da sanduna da wuƙaƙe a cikin motata. Babu wani gate da zan je ban samu alfarmar wannan irin abubuwan al'adarta ba. To wannan ya sa ni a matsayina na Bahaushe nake ganin a to ai wannan alfarmar da ake mun, ni ba ɗan sanda ba, ba soja ba, ba komai ba, wannan al'adar da na taho da ita, ita sa ake wannan. To daga sanda fim ɗin kuma muka yi tallansa aka fara wannan, na samu gayyata daga guraren sadarwa da guraren ɗalibai da suke zuwa su ɗauki su mana tambayoyi akan wannan abubuwan da yawa. Ina alfahari da wannan.
So masu sauraro, mu je mu ɗan shakata, muka da zan ba da lambar da za a kira domin aiwa ta tambaya game da abubuwan da ake so ya amsa. Da dawo da fatan masu sauraro ana tare da mu a cikin shirin na Taurarin Kano, muna tare da Salisu Ma'azu Zaki a yau, wanda shi ne tauraron 09809899200. Za ku iya aiko mana da saƙo a 08162111199, 08162111199. To darakta, kafin mu fara ɗaga wayoyin masu sauraro, kamar yadda ka fara mana bayani a kan fina-finanka masu dogon zango, a ciki akwai Mai Kirinki, Allah sa na faɗa daidai. Shi wannan fim ɗin me yake ƙoƙarin nunawa kuma me yake ƙoƙarin koyarwa ko nishaɗantarwa?
Akwai saƙuna a cikinsa shi Mai Kirinki. Wato Mai Kirinki wani irin labari ne na nishaɗantarwa da kuma nuni akan duk abin da ba ruwanka ka shiga. Shi duk yadda aka ce maka kirinki, yaya ne a gun mai ƙiriniya.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
To layi na shigowa.
Da muke tare. Yauwa barka, da muke tare. To Malam Shafi'u, barka da shigowa. Me ya tambayar ka ga baƙon namu?
Ana.
Na'am. To muna godiya.
To muna godiya matuƙa. Ina ga wannan ko abincin zai dafu ya kawo ma.
To abincin da na fi so, me sunansa?
Shinkafa da wake?
A'a, ni ba shinkafa da
Ok.
Bai tambaya Shafi'u ko?
wake na fi so ba.
Shafi'u, Shafi'u.
Shafi'u, abincin da na fi so, abincin da na fi so abincin Malam Bahaushe.
Kurin cakan baye.
Ina son samu tuwon dawa miyar kuka ko kuma tuwon shinkafa miyar kuɓewa.
Madalla.
Sai kalar kaya.
Kalar kaya na, ina son irin kayan da babanmu yake sawa. Farar riga, babbar riga ko ƙanana, ko jamfa haka. Yawwa, su ne kayan da na fi sawa.
To za ku iya kiran mu a 08098999100 ko kuma 08098999200 ko kuma ku aiko mana da saƙo a 08162111199. To kamar yadda kake mana bayanin Mai Kirinki,
Na'am.
yadda abin ya kasance.
To bara in baka misali akan Mai Kirinki. Kamar shi Mai Kirinki kamar mutum ne mai ƙiriniya ko kuma abin da ba a sa ka ba ka shiga. To labari ne wanda yake series ne, amma za mu kira shi serial. Za ka iya ganin wannan episode ɗin wannan rayuwar daban, wancan rayuwar daban. Wani misali a cikin Mai Kirinki da ya wani episode da ya burge ni a cikinsa. Kawai mutum ne ya fito ya ga matar soja, ya yi mata magana, ta ƙi kula shi, ya ta je shopping, ta zo ta shiga mota, ta ƙi kula shi, yana ta yi mata magana irin saurayi da budurwa, ta zo har ta zo gate ɗin gidansu yana binta, ta shigo mota ya biyo mashin.
Na'am.
Sojan gidan ya buɗe mata gate ɗin ta shiga, aka tambaye shi me yake wannan ɗin, sai ya ce tare suke.
Assalamu alaikum.
Sai da ya shiga sai ya gane fa ashe gidan rina ya zo, matar soja ce.
Wai?
Ga gidan da sojoji da yawa, aka dinga wahalar da shi, ana dukansa, da ƙarshe yake begin ai wannan ɗinsa. Wannan kirinkin gaskiya ni kaina da na ɗauke shi ya burge ni. Akwai kuma abubuwa na faɗi wanda ba a sa ka ba, ya shiga, zai shiga wahala, zai jefa wani kuma haka dai labarin Mai Kirinki yake. Fim ne na wanda a wannan lokacin da mutane suke cikin ƙunci, idan har suka kalle shi to za su dinga samun nishaɗi na wasu ɗan abubuwa a ciki.
Na'am.
To kuma jarumi ɗaya ne ko kuma jarumai ne da yawa?
A'a, jarumai ne da yawa. Yana gayyato mutane da yawa kuma na barkwanci da wanda ba na barkwanci ba, domin shi fim ne wanda haɗu ba a tambaye ka ba. Haka yake.
To za ku iya kiran mu a 08098999100 ko kuma 08098999200 ko kuma ku aiko mana da saƙo a 08162111199 domin dai ku yi wa Salisu Mu'azu Rijiyar Zaki tambaya game da abubuwan da kuke so ku sani daga ɓangarensa. Za mu fara rage saƙonnin. Wanda ya ce salam, ina ma darakta fatan alheri da fatan zai koma gida lafiya. Da Allah Wanne fim ne ba zai taɓa mantawa da shi ba, musamman a lokacin da ake ɗaukar sa? Da fatan za ku tashi lafiya, daga Nuruddin. Kai tambayar malam yanzu.
To, fim ɗin da a duniya na ya zame min tarihi wanda ba zan manta da shi ba shine Jarirai 99. Shi ne fim ɗina na farko.
Sunansa kenan?
99 Babies.
Kuma me ya kunsa?
Wanda an yi shi ne akan mutane masu son duniya. Akwai wata baiwa Allah, a lokacin da aka yi wannan labarin, labarin akan ta yake, tana son haihuwa, ta kasa samu, bata samu haihuwa ba. Mijinta yana son haihuwa, maimakon ta tsaya a iya yadda ta ci gaba da roƙon Ubangiji, har ta faɗa hannun bokaye. A taƙaice shi ne tarihin Jarirai 99. Wannan bokan ko kuma dodon sai da ya ci jarirai 99. Cikon na ɗayan shi ne aka samu za ta haihu, kuma ƙarshe dai burinta bai cika ba. Wannan fim ɗin an yi shi shekara kusan 20 kenan da suka gabata. Shi ne fim ɗina na farko wanda ubana, yayana kuma mai gidana a wannan masana'anta shi ne ya yi shi, Alhaji Aminu Aminu Bizi, tsohon sakatare na filmmakers na wannan Kannywood da ake ciki.
To, wannan saƙon ce, salam, barkanku da yamma, ina muku fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, idan mutum yana son ya shiga harkar fim, a wane mataki zai fara bi daga farko? Saƙon ne babu suna.
To, idan mutum yana son ya shiga harkar fim, matakin da zai fara bi na farko, a zuciyarsa ta yarda cewa zai iya, da wata siga ya zo, sana'a ya zo yi. Akwai hukumomi da aka ware, akwai kuma ƙungiyoyi. Don idan ka ce yanzu kana son ka yi karatu, ai ba ka shiga aji direct ba. In kana sai iyayenka sun kai ka in kana ɗan ƙarami ne, in kuma matsayinka ya kai da yaƙi da jahilci za ka fara, sai ka nemi makaranta daidai da wannan mataki taka. Akwai hukumar tace fina-finai, akwai ƙungiyoyi na fim da za ka bi, wala Allah jarumi kake so ka zama, mai shirya kake so ka zama, mai ba da umarni kake so ka zama, marubuci kake so ka zama, edita kake so ka zama. Kowanne guild ɗin nan akwai hanyar da ake bi a shige su. Kuma akwai uwar ƙungiya wadda Allah ya saka shugabanninta da alkhairi, wanda take ƙoƙarin harhaɗa kawunan mu, wato MOPPAN. Ita ma duk tana da hakki, sai ka tuntuɓe su kuma sun ma interview da za ka haye ko ba za ka haye ba. Musamman a wannan lokaci da gwamnati ita ma take taka rawa akan cewa tana karkaɗe bara gurbin cikin wannan sana'a. To dole sai ka bi wa'innan matakan kafin ka tsinci kanka a ciki.
Wannan ya ce, salam, fatan alkhairi a gare ku. Tambaya ta, matar da ya ce ta karya wuƙa, da gaske ne ko kuma shirin fim ne? Daga Sani Tela, Sani Tela Katsinawa kenan a Bagwai.
Jamila na Gudu da gaske ne ta karya wuƙa, domin fim ɗin sai da muka yi masa, sai da aka nazarce shi, aka nemi sani kafin a yi shi, sai da muka gayyato 'yan tauri, masana tauri da kuma yadda sirrikan tauri suke. Akwai Sarki Shindo, Allah ya ƙara masa lafiya, sarkin dawa ne, duk wanda ya san shi a wannan jiha ko kuma a harkar farauta ya san shi, a sarkin dawa ne. Sai da muka yi kusan wata 3 muna karɓar shawarwari in za mu kaza da za mu kaza, jin daɗin yadda za a fito da al'adar tauri. Ya zo ya ba da gudunmawarsa, duk wani sirri da kake nema na tauri a wannan lokacin Allah ne yake, amma shi ya yi ikirarin cewa inda ruwan sama zai fito ya sauko ya ƙula fatan mutum in ya doke ka a wannan lokacin, ƙarfe idan aka caka mana zai ƙula mana. To a wannan lokacin da muke ɗaukan wannan fim ɗin, wata yadda ka san a ka sha ka yi aiki ka sha irin maganin gajiyar nan, haka nake jin ƙarfi da wannan tsime-tsimen da muka sha. Wannan karya wukar da ta yi, ko yanzu ka je kai cikin a YouTube ka je ka sauko da shi kai downloading, za ka ga yadda take buga ta a cikinta, ana buga mata a kaure irin kiɗan gangi na tauri, karya ta kai da gaske. Ita kanta tsimar da ta yi, akwai reza ɗaukan ta ta yi, ta buɗe idonta, ta zana a cikin ƙwayar idonta, kuma idon bai tsiyaye ba, ba ta ji ciwo ba, saboda yardar Allah ce a wannan lokacin kuma an neme ta.
Wannan saƙon ce, salam Safwan da Hafsa, fata alkhairi a gare ku. Ina babban darakta Salisu Ma'azu barka da zuwa. Tambaya ta, yana producing bidiyon waƙa? Idan ina son ya min producing, wace hanya zan bi? Allah ya mai da shi gida lafiya. Daga Abba Tutar Yabo, unguwar Jakada. To muna ga kafin mu ji wannan layin, bari mu
Assalamu alaikum.
Ji wannan layin.
Amin wa alaikum salam, da muke tare? To barka da shigowa, me ya tambayar ka ga baƙon namu? Na'am.
Alhamdulillahi, akwai abin da duk abin da za ka yi sai ka samu ƙalubale. Shi daman aka ce ai fim wani abu ne wanda kowanne, yanzu ni kaga na zo na yi aiki na ɗan tauri, ai ba ɗan tauri ba ne, amma na shiga rigar ɗan tauri. To abin da muka yi amfani a lokacin, mun yi amfani da sarakunan tauri da wanda Allah ya hore wannan sana'a, sai muka ɗebo artist ɗinmu, muka siyo wannan kaya bunjima da kayan tauri da wuƙaƙe da komai muka sa, sai daraktan ya zama guda biyu. Duk abin da yake ba na zance ba ne, ba wanda yake na technique na irin aikinmu ba ne, wanda za a yi shi ne duniya ta gani ta tabbatar ɗan taurin ne, sarki ne zai gaya mana kaza ake yi a nan, kaza za a yi. Idan ya gaya mana kuma cikin yardar Allah ga taimakon da ya ba mu na wannan tsime-tsimen da kayan kariyar kai irin na sirrin tauri, to shi muke ɗauka daidai yadda ya gaya mana, ba wasu muka ɗebo ba. Shi sarki da shi da jama'arsa sun zo gurin sun mana guiding, sannan kuma sun zo da duk abin da muke nema irin karnuka na farauta. Kaga in ba karen farauta ba aka ce kare ya tsaya ma a nan, je ka can ba, a sai dai in na turawa ne. To duk ya zo mana da wannan, kuma mun bi a da umarninsa mun aiwatar da aikin nan, mun samu nasara. Ta je da muka yi shi.
To darakta, sai tambayan Tutar Yabo.
Na'am.
Ya ce kana producing, kana directing ɗin waƙa, sannan in kana yi, ya za a yi, wata hanya zai bi ka masa producing na waƙa?
A harkar fim, tun daga kan documentary ba da tarihin rayuwar wani ko wasu abubuwa da dai abin da wanda hoto zai motsa, alhamdulillahi Allah ya sa mana iya bakin gwargwado, ba mu ce mun iya ba ko mun fi wani, muna yi. Yanzu idan yana son wannan zai iya zuwa YouTube ɗinmu ya yi comment, sai in ba shi namba da za mu yi amfani da shi, saboda ba zai yi in saki namba ta a nan ba. Ko yanzu kai searching a SMR Media Concept za ka iya mun magana ta comment section, zan ga yadda za a yi in baka amsa mu haɗu da kai.
Amin wa alaikum salam, da muke tare? To Malam Jibrin, barka da shigowa. Alhamdulillah, me ce tambayar taka? Ina jin ka.
So alhamdulillah ina amsa mutanen Rimin Zakara gida.
To kamar layin nasa ya yanke.
Na'am.
To za ku iya kiran mu a 080989991 0 ko kuma 08098999900. Darakta, wannan wata tambayar ta ƙara dawo mana, ya ce salam, ina muku fatan alkhairi, fatan za ku tashi lafiya. Ina matuƙar son fim ne, shi yasa nake son farawa. Allah ina son wace hanya zan bi domin in cimma gaci? Wannan ita ce tambaya ta, da fatan za ku tashi lafiya. Wannan dai mai tambaya na ga baya suna, amma kuma yana ta bayanin Yana son ya fara fim ne amma kuma bai san hanyar da zai bi ya fara ba, kuma kamar ɗazu ka yi bayani daki-daki hanyar da ya kamata.
Na farko, in matakinka ya kai ka yi abu ba tare da sai ka nemi yarjewar wasu magabatanka ba, hankalinka ya kai, akwai hanyoyi da za ka bi. Duk wannan ƙungiyoyin da na faɗa, categories categories, za ka iya bin su, wala Allah rubutu kake ji so ka yi ko acting ko kuma shiryawa, za ka iya bin wannan. To ban sani ba me kake so ka yi. Hanyar da za ka bi ita ce ka je hukumar tace fina-finai, CTV tana nan, sai ka tambaya ina ne ɓangaren masu harkar fina-finai, duk za a baka yadda dokokin suke.
Assalamu alaikum. Da muke tare? Barka da shigowa.
Kina amsa.
Amin summa amin.
Sunan YouTube ɗin suka ƙara maimaita masa, sannan kamar shafuka na sada zumunta da za ga suna da sauƙi wajen communication, wajen sadarwa tsakanin mutane, na ga su ma ya kamata ka ɗan yi bayani kamar wanda suke so su tuntuɓe.
To, duk wanda yake so ya tuntuɓe ni zai iya zuwa page ɗina na Facebook, zai ga SMR Media Concept. Salisu Mu'azu Rijiyar Zaki kenan. YouTube ɗina shi ne ke SMR Media Concept, ko kai searching ɗin fim ɗin Mai Kirinki ko na Ramma, insha Allahu za ka same ni.
Instagram ko TikTok, na san dai kana yi.
Instagram Za ka same ni a kan wannan suna, bana canza, Salisu Mu'azu Rijiyar Zaki. Haka TikTok za ka same ni a kan Director Salisu Mu'azu. Wayannan a Twitter za ka sami sunana Salisu Mu'azu Rijiyar Zaki. Bana canza su.
Da ga wasu tambayoyin mu na ƙarshe wannan daga suna na mu ƙarƙari. Kamar da ka faɗa kana da ubangida a harkar fim. To wane ne aminin ka wanda kuke da lamba ɗaya, duk inda aka ganka an gan shi, duk inda aka gan shi an ganka?
A harkar fim a yanzu amintacce na suna da yawa. Dan in na mention
Amini ɗaya ne.
Ai in aka ce ni mutum ne na mutane. Mutum ne na mutane, ina da aminai da yawa. Amma a yanzu ana nema na, in ka kama Auwalu Uba Kwakwata ko ka kama Hamisu Mucu, za su kai ka har ɗakin gyatumata. Ba ma ɗakina ba.
To madalla, kamar abin da ya shafi harkar fim, tun daga lokacin da ka fara harkar fim zuwa wannan lokacin, wani abu ne ya faru tsakaninka da jarumai ko tsakaninka da 'yan uwanka masu ba da umarni ko tsakaninka da 'yan uwanka masu shirya, waɗanda ƙila wani abu ne ya faru wanda ba za ka iya manta da shi ba, kullum kuma abin yana yawan zuwa maka ya je dawo?
A gaskiya tun da na fara shirin fim, in akwai abin da ya ɗaga min hankali ko kuma nake tuna shi nake ganin shi a raina, abu ɗaya ne: ranar ɗaurin aurena. Ranar na ga soyayya, na ga karamci daga gurin mutane, wanda zaman lafiya lokacin masana'antar nan tamu akwai arziki fiye da yadda ba a tunani. An mun taron, me ake cewa, ɗango, aka raka ni garin Gombe. Na juya na juya sai in gani, na ɗauka ma a lokacin shooting ɗin fim nake. Kowa ya je ya taya ni murna yayi wannan, sai nake jin wata nasiha da mahaifina yake mun, Allah ya gafarta masa, duk abin da za ka yi ka zauna da mutane lafiya. Sai nake jin wannan voice ɗin a cikin ƙwaƙwalwar kaina a gun taron ɗaurin aure. Wannan abin shine abin da bana mantawa a cikin wannan masana'anta ta. Kowa ina zaune da shi lafiya, bani da abokin faɗa.
Wane irin saƙo kake da shi wanda za ka tura ga ƴan uwanka masu shiryawa da masu ba da umarni? Wani saƙo mai muhimmanci?
Saƙon da zan tura, mu yi haƙuri da junanmu, Mu zama masu taimakekeniya, mu so junanmu, kuma mu taimaka wa na ƙasa masu tasowa. Ubangiji Allah ya ƙara mana albarka a cikin wannan masana'anta. Allah ya kawo arziki mai ɗorewa. Dukkanin masifun da suke damun wannan ƙasa tamu ta karyewar tattalin arziki, Allah Ubangiji ya damu da shi.
To muna godiya matuƙa darakta, lokacin ya ƙare, lokacin da aka ba mu shirin. Muna fatan nan gaba kaɗan za mu ƙara kasancewa tare da kai domin mu ji ƙarin wasu abubuwan da ya kamata a ce mun ji daga gare ka. Hafsa, sai mu ci gaba da.
To sai mun haɗu wani satin, ni ce Hafsa Samari Aliyu.
Sunana Safwan, nake muku fatan za a tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin.